An kwashe tsawon shekaru ana fuskantar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Da kaɗan kaɗan abun ma yanzu ya wuce inda ake tunani. 'Yan bindiga su kai hari, 'yan ta'adda ma su yi nasu. Yau kaji an ce an kashe ɗaruruwan mutane a can, jibi kaji an ce an yi awon gaba da ɗaruruwan mutane a wancan gari. Kwanan labaran yau daban, na gobe daban. Kwanan nan masu ƙara yin wani a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane 50 tare da awon gaba da ɗaruruwan mutane. A mai da yara da dama zuwa marayu, mata da dama zuwa zaurawa. Al'amarin da ya faru na baya bayan da ya janyo cece-kuce da tada jijiyoyin wuya, musamman a shafukan sada zumunta. Hatta kai ga wasu mabiyan nawa suna tambaya na a comment section me yasa har yanzu ban yi magana akai ba. To bari muku bayani kwartukwar. Ihu a social media ba shi ke nufin warware matsalolinmu ba. Dora bidiyo na fushi a duk lokacin da irin wannan al'amari ya faru ba shi ke nufin samar da tsaro ba. Ba shi zai kare mana ƙauyukanmu ba, kazalika ba zai taɓa sauya wata doka ba. Mu al'umma arewacin Najeriya ya kamata mu yi wa kawunan mu wasu tambayoyi. Me yasa online ne kaɗai ake jin bakin mu? Me yasa muke korafi bayan an kwanaki mai shiru kamar abu bai taɓa faruwa ba? Me yasa muke jiran wani ya zo ya magance matsalolin da suka shafe mu kai tsaye? Kun sa a mayar da ku abin da Turawa suke kira da second class citizens na Najeriya. Dalili kuwa shine ku kuka zaɓi zama haka. Kun zaɓi tada jijiyoyin wuya a shafukan sada zumunta, yin shiru a zahiri. Mu ɗauki zanga-zangar ta faru kwanan nan Abuja kan sabuwar dokar zaɓe a matsayin misali. Babu wani sanannen ɗan arewa da aka gani a wannan guri da sunan zuwa yaƙi kan 'yancin zaɓensa. Dukkansu 'yan kudu ne. Akan abin da ya shafe mu gabaki ɗaya, ba iya su kaɗai ba. Kuma ku duba, a ƙarshe ba a amince da sabuwar dokar ba, duk da cewa an bar ƙofa, amma dai hakan ya nuna cewa muryoyinsu na da matuƙar muhimmanci a ƙasar nan. Da haka al'umma arewacin Najeriya, ko kuka zaɓi mayar da kawunan ku haka, muryoyin ku ba su da muhimmanci. An san ko kun fara kuka na 'yan kwanaki ne za ku yi shiru, da an kamo ku darasin na daban za ku mance da abin da ke damu ku, ku koma tattaunawa a kai. Ina da tabbacin cewa idan da a kudancin Najeriya ne wannan ta'addancin ke faruwa, wallahi ƙasar nan ta mana kaɗan, da tuni ƙasar nan ta hargitse. Idan muna son sauyi na gaskiya, dole ne mu fara da kankarowa kawunan martaba tukunna. Dole ne martaninmu ya wuce alhini da tada jijiyoyin wuya a shafukan sada zumunta. Domin shi ainihin sauyi na gaskiya yana buƙatar rashin tsoro, haɗin kai, amfani da ilimi, tsintsiya guda, a gudu tare, a tsira tare. Kuma wani abun baƙin cikin ma shine mafi yawan jama'a da suke ta ihu a shafukan sada zumunta, wallahi duk an abu yarima ne a sha kiɗa, kowa followers suke nema. Idan da za a ce yau a fito, kaso 80 na waɗannan masu ihun ba za su taɓa fitowa ba. A kullum muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya, ya kawo tsaro a arewacin Najeriya. Amma fa kar ku manta cewa taimakon Allah yana zuwa ne idan muka ɗauki mataki. Babu ta yadda za a yi ka samu mafita ta hanyar dasa kyamara a gaba kana ihu. Dole ne ka ɗauki mataki sannan Allah ya taimaka maka, ko shi kanshi ya ce ka tashi ya taimake ka. Masu muku azumin yanzu duk sun zama 'yan siyasa, babu ɗaya daga cikin su dai isa fito ya soki wannan gwamnati kan rashin tsaron da ke faruwa a arewacin ƙasar nan. Ɗaiɗaiku ne kawai daga cikin su. Haka ma 'yan fim masu tallata muku 'yan siyasa idan lokacin zaɓe ya zo, duk sun kama bakin su sun yi gum. Idan da za a ce za su riƙa bidiyoyi kan rashin tsaron nan kamar yadda suke a lokacin zaɓe, ina mai tabbatar muku cewa muryoyinmu za su kai inda ake so. Amma ina, kowanne ya karɓi kashinsa ya yi shiru. Wannan al'amari fa ya wuce duk inda muke tunani. Idan labari kawai wasu ke ji, wallahi a kwana a tashi a ƙasar nan, ko in ce arewacin Najeriya nan, wata rana abin sai ya zo har ƙofar ɗakin ka. Haka idan za ku miƙe tsaye ku cire kanku daga cikin wannan ƙangi, ku tashi tsaye. Idan kuma kun zaɓi bin trend ne kawai a shafukan sada zumunta, ku dasa kyamara a gaba ku tada jijiyoyin wuya, bayan kwanaki 2 ku shiru, ko kuka sani. Wannan dai matsala ce da ta shafe mu kai tsaye, kuma babu wanda zai zo ya taimake mu muddin ban miƙe tsaye ba.